Alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a wannan channel namu mai albarka don kawo muku kyawawan labarai da muke gabatarwa kan wannan fitaccen mawaƙi da muke magana a kansa. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto, lokacin da wannan fitaccen mawaƙi ya samu sallar Juma'a, lokacin da ya fita daga gidansa na Abuja ya gabatar da wannan sallar Juma'a da shi da iyalansa gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton da yake kewayawa a wannan kan videos namu. To masu sauraro, idan dai kuna tare da mu, in Allah da za ku ji cikakkun labarai da nishadantarwa da faɗakarwa ga irin darasi da wa'annan waƙoƙi na wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suke gabatarwa. Kamar yadda masoya suka ce suna jin daɗin irin ayyukanmu da irin shirye-shiryen da muke gabatarwa, kamar irin yadda muke magana a kan wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda haka mu za mu yi amfani da wannan dama mu ce mu ma muna godiya, muna fata alkhairi ga ɗimbin masoya da suke nuna mana soyayya da ƙauna da irin ɗimbin liking da suke gwada mana a kan wannan fitaccen mawaƙi. Muna ƙara godiya, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin haka kun tabbatar mana da kuma masoya ne, kamar yadda muke nuna ƙauna ga wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To mai sauraro, inda kana bibiye da mu, musamman masoya wannan fitaccen mawaƙi, ku nuna mana soyayya da ƙauna ta wajen subscribe da liking ɗinmu da danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ƙara taimaka mana don mu gabatar muku da zafaffen shirye-shirye a kan wannan abin ƙauna da muke magana a kansa, Dauda Kahutu Rarara. To kamar yadda muka ga muku cewa shi dai wannan mawaƙi a kodayaushe burinsa ya waƙa don ya faranta ɗimbin masoyan da suke sauraron waƙa, suke jin daɗin waƙoƙinsa kamar yadda yake gudanarwa a kowane lokaci. Shi dai ya ce ba shi da abin da zai ce sai dai faranta yi wa Allah godiya da ɗimbin masoya da suke saurara sai suke bibiyarsa a kowane lokaci. Ina jin daɗin haka kuma ina ƙara jin ƙarfin gwiwa, kamar yadda yake magana a kowane lokaci. To masu sauraro, in dai kuna bibiya da mu, kwanan nan akwai wata waƙa da ya fitar wacce take nuni ga cewar eh, lalle shi ma na masoya, kuma ina jin daɗin irin soyayyar da ake gwada masa a kowane lokaci. Kuma nan ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji irin wannan waƙa da wannan fitaccen mawaƙi iga wallafa ta a wayar don mu sanar muku cewar wannan waƙa ta yi kuma ta yi kuma tana ƙara jan hankali ga ɗimbin masoya da suke sauraron irin waƙoƙinsa da ake gudanarwa a kowane lokaci. To masu sauraro, in dai kuna sauraron mu a kowane lokaci, masu sauraro, ku taimaka ku sharing, ku like ɗin mu, domin shine abin da yake taimakawa muna ƙara ƙarfin gwiwa wajen kawo muku labarai a kan wannan fitaccen mawaƙi da muke magana. Kamar yadda ake bibiyar mu kuma ake gaya mana cewa eh, lalle wannan shiri da muke ina ƙayatarwa kuma ana jin daɗin sa, mu ma haka muke jin daɗi muna gabatar da shiri ga wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wannan wani ce shi da ya kyawun ma ce shi ya wuce a ce ma Rarara, dai a ce katangar sukari, wannan kowa ijin gina rake sai ya lasa, kamar yadda yi mana bayani. To tabbas mun san da haka kuma mun san haka ne kuma, amma gwara mu dinga ji daga bakin ku da kuke nuna soyayyar ku da ƙauna a kai, domin mun faɗa za ku ce mu da wani. Gwara mu dinga ji daga bakin ku, musamman wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da muke.